نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tunasar da 'yan uwanmu musulmai kan abin da ya shafi addininmu na musulunci. Za a ga na sa ta'aziyya tare da kuma wato tsokaci akan halaccin nema wa ɗan bidi'a wato gafara. Wannan shine kanin tattaunawa da zan yi, wanda ita wannan ta'aziyyan za a ga na ɗan jinkirta ta, wanda asali gaskiya na so a ce na ƙaddamar da ita da wuri tun a lokacin da aka yi mutuwan, to amma sai kasance ina halin tafiya, sai ban samu, Allah bai sa na wato gabatar da ita ba. To sai yanzu na ga wato ya dace in gabatar da ita sannan kuma in yi tsokaci. Da farko dai, kamar yadda aka sani, shi wannan mutumi ya rasu, wato na garin Bauchi, wanda kusan dai ɓarnansa da zindiƙancinsa da ɓatarwansa da faɗa da sunnansa bai ɓoye a wani wato raye ba. Kusan duk wanda ya san shi wato ya san irin ɓarna da yi wa addinin musulunci. To mu a takaicen takaitawa, ta'aziyyar da za mu yi sai mu ci Allah ya ji kan musulmai, Allah ya ji kan musulmi. Iya abin da za mu faɗa kenan game da wannan. Sai abu na biyu, kafin in shiga cikin tattaunawa kai tsaye, akwai tsokaci guda biyu da zan yi. Abu na farko, daga cikin yan uwa waɗanda wato suke kai wannan mutumin kai tsaye wuta, ko su ce ɗan wuta ne ko wani kaza, ba daidai ba ne, kuskure ne. Wannan maganan sun daidai yake da maganan masu cewa shi ɗan aljanna ne. Duk wanda ya ce shi ɗan aljanna ne, kai tsaye ya yi katobara, ya yi ƙarya wa Allah, ya yi ƙarya wa annabin Allah. Haka nan duk wanda ya ce wato shi ɗan wuta ne, ya yi ƙarya wa Allah, ya yi ƙarya wa annabin Allah. Ire-iren wa'annan mutanen idan suka mutu, wato lamarinsu a bashi a gurin Ubangiji. Mu dai a iya abin da muka sani dangane da shi shine sharri, faɗa da sunna, yaɗa shirka, shubuha da ɓata aƙida da ɓata tauhidi. Mu iya abin da muka sani da shi kenan. Shi yasa muka ce Allah ya ji kan musulmi. Ba mu san shin yana da wani uzuri wato a gurin Ubangiji wanda mu ‘yan adam bai bayyana mana ba, wallahu alam. Ba mu san shin ya tuba tsakanin shi da Ubangiji, abin da dai muka sani ya ɓatar. Kamar yadda hadisi ya zo a cikin Musnadil Imami Ahmad, manzo ya ce ashaddun nasi azaban yawmal qiyama thalathan, wanda suka fi kowa tsananin azaba ranar tashin kiyama nau'i uku ne. Nau'i na farko, manzo Allah sai ya cewa imamu dalala, wato wanda ya kasance shugaba ne gurin batarwa. To wannan mutumin ba wai bacacce ba ne, shi da kanshi shugaba ne gurin batarwa. To amma duk da haka wato ba za mu yi jazami kai tsaye mu ce shi dan wuta ba ne, a lamarinsa na gurin Ubangiji. Kawai dai abin da muka sani, ya cutar da musulunci, ya ɓata musulunci, ya ɓatar da miliyoyi, ya ɓata aƙida ta musulunci. Da haka yan uwa masu ce masa ɗan wuta, da Allah mu daina, ba aƙida mu ba ne, ba hanyar mu ba ne. Daidai yake da kwaɓan muridansu da suke ce masa shi ɗan aljanna ne. Sai tsokaci na biyu, wasu suna ga wai kaman rubutu da muke akan aƙidansa ko yaɗa ɓarnansa, wai kaman ko muna ramako ne. Suna ga lokacin da Dr. Idris Abdulaziz ko irin su Sheikh Albani Zaria ko Sheikh Jafar da sauran malamanmu da suka rasu, irin walakanci da rashin mutunci da wannan yan bid'an suka musu, wasu na kaman wai muna yin ramako ne. La, mu fahimci wani karatu, ba ramako muke yi ba. Ire na ire na masu fito da aƙidansa da kafircinsa da zindiƙancinsa da ɓarnansa.
Wallahi ba muna ramako ba ne, domin ai su zagi suka yi, su kaiwa wuta suka yi. To mu ba wannan abin muke yi ba. Kawai dai wani darasi ne muka ɗauka mai girma a gurin 'yan bidi'a, wato shine a lokacin da wani ya mutu, to saƙo ya fi saurin kaiwa a wannan lokacin. Sannan kuma lokaci ne na tallan aƙida. Duk lokacin da wani ya mutu, lokaci ne na isar da aƙidanka da tallan aƙidanka. Darasin da muka ɗauka a gurin 'yan bidi'a kenan. Lokacin da Dr. Idris ya rasu, tunda su a irin ma'auninsu na zalunci, na fasikanci, kan cewa shi maƙiyi ne na annabi. Da haka a lokacin da suka ya rasu, ba irin alkaba'i da basu basa ba. Wasu da suka ce kai tsaye bai halatta a nema masa gafara ba. Me dalili? Wanda daga cikin su ya ce sabiya da yana kin Shehu Tijjani, wanda su kuma a gurin su mai kin Shehu Tijjani kafiri ne, da haka wannan ba za su nema masa gafara ba. Wanda daga cikin su ya ce ai shi maƙiyi annabi ne, da haka a ce ya mutu a filin Arafa, a wanke shi a cikin Kaba, a kaza kaza, dan wuta ne, kaza kaza. Sabiya da me dalilin su? Yana kin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kaga waɗannan abubuwan kamar suna tallan aqidan su ne ta sharri, ta wato yaɗa barna. To mu ma daga lokacin da wani gungun ɗan bid'a wato ya mutu, to mu ma a lokacin za mu fito mu nuna ɓatancin aƙidansa don saƙon ya fi saurin isa. Shi yasa ba wai rasul jarima ba, a duk wani yanzu ɗan bid'a da ya mutu, in dai kundugu ne, muka sanya mutu akan munanan aƙidu, yana da munana, to sai mun fito da shi a ranan da ya mutu, domin mu tsoratar da wato waɗanda suke wato 'yan baya, sannan mu razani waɗanda suke kan wannan tafiyansa. Da haka abubuwa da shi wannan mutumin aka ringa masa a rayuwansa, abubuwa ne wanda ya kasance in ma yayi na sharri ko kuma aka masa na sharri amma bai hana ba. Daga cikin munanan abubuwa da aka masa na sharri a gabansa bai hana ba shine sujjada. Allah subhanahu wataala yana wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Lallai guraben sujjada na Allah ne, na Allah ne, kada ku haɗa Allah da wani gurin bauta, kada ku yi sujjada wani gurin bauta. Shi yasa manzo Allah yake cewa da zan umurci wani ya yi sujjada ma wani, to da na umurci mace ta yi sujjada wa mijinta, sabila da girman hakki da miji ke da shi akan mace, amma baya halatta. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sahabbansa ya zo ya faɗi masa, ina ji kawan Mu'adh ibn Jabal ne. Sai manzo Allah ya ce masa, ya haka? Ya ce ai na isa, na fita ƙasashen makwabta, na ga manya kananu suna faɗuwa musu. Manzo Allah ya ce la la la, mu Allah ya canja mana, wannan ba addinin ba ne, ba karantarwar mu ba ne. To wannan tsohuwar asul jarima aka fada aka masa sujjada, amma mutumin nan bai yi inkari ba, bai hana ba, kaman ya yadda da wannan abin da aka masa. Bal ma daga baya sai zo yana kare, yana cewa ya al'adan su ne. Idan mutum ya je gari misali, al'adan su akan rarraba matan garin a yi zina da su, sai mutum ya yi zinan sai ya ci ai al'adan su ne. Kusan shi ma abin da ya faɗa wannan lokacin kenan. Kaga wannan abu ne na ruguza addinin musulunci, na ruguza aqidan musulunci. Ga irin maganganu misali na banza da ya ringa kawo akan lamarin Ubangiji, misalai masu dauɗa, misalai masu muni. Daga cikin munanan misalansa shine cewa idan 'yan sanda suka zo gidanka, polis za ka kira ko kuma Allah za ka kira? Kaga wai ai polis za ka kira, wai ka nemi taimakon kuma bayan Allah. Sai ya manta, sabiya da gardi ne, sai ya manta da cewa aikin da aka nema a gurin polisawa aiki ne da aka iya nema a gurin ɗan adam. Yanzu idan ka kwanta baka da lafiya, ce polis zo ka bani lafiya, ko ce likita zo ka bani lafiya. Ana irin haka? Misali jarinka ya kare, fito ka ce polis ku kawo min jari, ku zo ku bani jari. Matanka ba ta aihuwa, kira polisawa ko likitoci ko wasu ka ce ku zo ku bani aihuwa. Irin waɗannan sauya da gardantaka da jahilci da rashin fahimtar aqida, ya gagara gane menene ake iya nema a gurin Allah, menene ba me zalla a gurin Allah ake nema, ba a nema a gurin wani. Ya gagara gane wannan. Taimakekeniya tsakanin mu ka'ida ce amma Allah ya ba mu, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Allah ce ku yi taimakekeniya alal birri akan bin Allah, wat taqwa, Wato da tsoron Allah. Duk wani abin da ya kasance taimakekeniya ne tsakaninku, to shari'a ta zo da shi. Ka kira ɗan sanda su kawo maka ɗauki a gida, shari'a ta zo da shi. Allah ce a taimaki juna, a taimaki juna. To amma da ta gardi ne, bai san addinin musulunci, bai zo da irin wannan. Daga cikin munanan irin misalai da shi wannan mutumin ya rayu ya bayar shine cewa za ka je gurin Allah kai tsaye, baka bi ta hannun waliyai ba. Ai ko da gurin sarki ne, sai ka bi ta gurin sallama kafin shi sallama ya kai ka gurin wannan sarkin. To haka nan Allah ba za ka je gurinsa ba, wato sai ka bi ta gurin waliyi. Waliyi shi zai ɗauke ka ya kai ka gurin mene? Ya kai ka gurin Allah. Kaga nan kaman ya daidaita sarki da Allah, kaman ya daidaita sarki da Allah, tunda sarki ba za ka je gurinsa kai tsaye ba, ka bi ta gurin sallama. To aka Allah shi ma ba za ka je kan shi ka je abin nan ba. Kaga wannan kafirci ne da zindiƙanci. Har ma ya karanto ayan faman sha'a yattakiz ila rabbihi sabila. Banda kuma malaman sunna da ya ringa musu kage da sharri, wanda yanzu ya je ya gani Sheikh Abubakar Gumi kusan kullum in ya zauna inda ya haɗa wa'azi sai ya zage shi, sai ya masa kage, sai ya masa sharri, ce Gumi jahili ne, ba mahaddacin Qur'ani ba ne, menene, Sama'ila Iblis, ba irin zagin da bai musu ba. To yanzu duka sun haɗu a gurin Allah. Dr. Idris kusan tsohon nan haka ya share kusan awa 2 a tashan Babiyo yana kawo ƙarya da tarihin dakta na ƙarya da na sharri. Ƙarshe ya karkare ce dakta ɗan zina ne. To duka yanzu ya je ya gani, Allah ya tsaye da su an musu annan wato abin nan ɗin. Da haka abin da ya sa muke waɗannan abubuwan na fito da aƙidinsa ko kwaɓansa ko shirkansa ko tsiya da aka ta yi akan shi bai hana ba guluwi, muna isar da darasi ne, ba ramakon gayya muke yi ba. Muna isar da darasi da munin abin da wato shi wannan tsohon ya ringa yi. Ba wai muna ramukan gayya ba ne. Inda ramukan gayya muke zama za mu yi mu ma mu ta ɗura ashar, tunda ɗura ashar suka ringa yi wa malaman mu, to mu ba za mu yi haka ba. Amma duk ran da wani ɗan bid'a ya mutu, muke da yaƙinin bai tuba akan wannan bid'an san ba, to lallai lallai za mu fito da ɓarnansa. Ko ba muna yin hakan nan fuca haushi ba ne, a'a, muna yi hakan ne dan ƴan baya su azantu abin nan ɗinsa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, a matsayinka na ahlus sunna wal jama'a, sai aka ce maka ga mutuwan wani kutukun ɗan bid'a ya zo, me za ka yi? Me ya kamata ka yi? Domin su ƴan bid'a malamai suna kasafta su kashi biyu. Kusan duk malaman musulunci sukan lissafa ɗan bid'a wanda ke bid'a amma bid'an bata kai shi wato ga kafirci ba, da kuma ɗan bid'a wanda bid'an ta kai shi ga kafirci. Domin bid'a akwai mukaffira, akwai gairu mukaffira. Duk malaman musulunci tattaunawa da suke kenan. Har gurin malaman hadisi idan ka je ba a ba su a baya ba. Idan suka zo, wa za a karɓi riwayansa? Sai su ce to farko sai a duba waye bid'ansa mukaffira ce, wanda kuma bid'an shi ba mukaffira ba. Idan bid'an mutum ba mukaffira ba ne, ana karɓar riwayansa in ya cika sauran shurun na karɓar riwaya. Kamar misali a ce saduqun lahu tashayyu, wato saduq ne, ko kuma thiqatun, thiqa ne, lahu tashayyu, wato yana da wani nau'i na shi'anci. Ba wai ana nufin zagin sahabbai ba, a ana nufin wato yana da nau'i, yana gabatar da Sayyidina Ali akan sauran sahabbai. Wannan dan bid'a ne, amma ana karɓar riwayar shi. Wanda an samu a cikin a'imma da yawa da zaka ji an ce fulanun thiqatun lahu tashayyu, ko saduqun rumiya bil qadri, ko wani abu makamancin irin haka. Da haka malaman musulunci sukan kasa yan bid'a kashi biyu. Akwai dan bid'a wanda ya kasance kafiri ne da wannan bid'an san, wato takan sa ya zama kafiri, akwai kuma wanda ba kafiri ba. Sannan malaman musulunci suna bambance yan bid'a kashi biyu ta fuska biyu, suna ƙara rarraba su. Akwai da'i, akwai ghairu da'i. Akwai mai kira, akwai wanda shi ba kira yake ba, kawai shi mabiyi ne. To shi ma hukuncin mai kira daban, hukuncin mabiyi daban. Ko da a gurin malaman hadisi, malaman hadisi majoratin sukan karɓi riwayan ɗan bid'an da ya cika sauran sharaɗin abin nan, amma kuma ba da'iya ba ne, wato ba mai kira ba ne. Da yawansu sun yi watsi da riwayan wanda ya kasance da'iya ne akan wannan bid'ansa. To idan wani kudugun ɗan bid'a irin su ra'asul jarima mutuwansa suka zo maka, me ya kamata farko kai? Abu na farko da ya kamata ka fara yi shine ka faɗi kai sujudu shukuri. Ka faɗi ka yi sujjada ta godiya wa Allah subhanahu wataala. Shin wannan sujjadan kayi ne dan shi kashin kansa ra'asul jarima ya mutu? A'a.
Ka yi wannan sujjadan ne sabila da to ƙofan ɓarna an toshe ta, ƙofan ɓarna ta toshe, ƙofan ɓatarwa ta toshe, ƙofan shubuha ta toshe, ƙofan ɓata musulunci ta toshe. Da haka da aka yi wannan sujjadan ne sabila da haka, ba wai ƙashin shi wannan ɗan bid'an da ya abin nan. Wannan shine tafarkin salaf ɗin. Da haka yanzu ba ma wai zancen wai a fito ana saɓani akan cewa ya halatta a nema masa gafara, a tausaya masa, ba zancen abin tausayi ba ne. Ai shi bai in akwai wanda zai tausaya, dan na ji wani na cewa wai ba za a tausaya masa ba. Shin ya tausaya wa kanshi? Bai tausaya wa kanshi ba. Da haka salaf ɗinmu a lokacin da wato labarin ɗan bid'a ya mutu, kudukun ɗan bid'a irin rasul jarima idan ya mutu, sujudu shukuri suke don gode wa Allah subhanahu wataala. Dalili akan haka, a lokacin da wato bishiyan, wato mutuwan Bishirul Marisi, wato ta zo wani babban malami mai suna Bishir bin al-Harith, wato Al-Hafi, Bishirul Hafi, wato da mutuwa ta zo masa, labarin mutuwan wannan riƙaƙƙen zindiki mai ɓatarwa wanda sharrinsa bai gaza na ra'asul jarima ba, da ake ce masa Bishirul Marisi. A lokacin sai yake cewa laula, wato ya ce laula annahu law kana, ya ce laula annahu kana mawdi'a shuhratin la kana mawdi'a shukrin wa sujudin. Da aka ce masa wannan rikakken dan bid'an ya mutu, sai ce ai da ba dan wannan gurin taron dandazon jama'a ba ne, domin lokacin da labarin ya zo masa yana kasuwa ne. Yace da guri ne na godiya, kuma guri ne na a faɗi a yi sujjadan gode ma Allah. Wanda shi wannan Bishirul Marisi barnansa ba ta gaza tar asul jarima. To wannan Bishirul Hafi yake cewa da ba dan ina wato guri ba ne na gama garin mutane, guri da ke cike kasuwa, ya ce da na faɗi na yi sujjada, domin lallai gurbi ne na a gode ma Allah. Yace walhamdulillahi allazi amata, dukkan godiya ta tabbata ga Allah da ya kashe wannan, ya ɗauki ransa. Idan ka ɗauki Tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi, juz'i na 7, shafi na wato 66, zaka ga wannan karatu. Haka nan Lisanul Mizan, juz'i na 2, shafi na 308, zaka ga wannan karatun. Da haka daga lokacin da aka ce maka wani ɗan bid'a ya mutu, abu na farko da zaka fara yi, musamman riƙaƙƙe irin su ra'asul jarima, ka faɗi kai sujudu shukuri, ka ce alhamdulillah. Ka yi wannan godiyan ne akan me? Ka yi ta ne akan barna ta bar wannan al'umma, an toshe kofan barna a wannan al'umma, an toshe kofan shubuha da bata a ga wannan al'umma. Da haka ba wai yanzu misali wai a zo ana musu ya halatta a nema masa gafara, a kaza kaza bai halaka ba, ma wannan ba ne abu na farko. Abu na farko, ka fara ka gode wa Allah subhanahu wataala. Mutum ne ya batar da mutane bila adadi, ya daga. Akwai wanda ya fito yake cewa da ba dan shi ra'asul jarima ba, da yanzu suna nan suna dangala wandunan su wato da aswaki. Wai ma'ana shi ra'asul jarima shi ya hana su bin sunna annabin Allah. Da ba dan shi ba, da suna wato riƙe da aswaki da dangalallen wando. Kenan wa yana su riƙe aswaki? Wanda da duk jahilcin mutum wato ya san aswaki, in dai malami ne yana karatu, duk ƙarancin iliminsa ya san aswaki sunnan annabin Allah ne. Ma ce laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala wa fi riwayati inda kulli wudu. Da ba dan kanin tsananta wa al'umma ta ba, da na umurce su da aswaki a gurin kowane sallah, a gurin kowane alwala. Hadisi ne ingantacce, yana cikin Bukhari da Muslim. Wani gurin ya ce akthartu alaikum fi siwak, wato na kasance na fi ku yawan yin aswaki. Nana Aisha ta ce manzo Allah idan ya shiga gidansa, abin da ke fara yi shine aswaki. Kai daga cikin ayyukan da annabin Allah ya yi ƙara rayuwarsu akwai aswaki akai. To amma wannan dan banzan yaron ya fito yake cewa ra'asul jarima shine ya ɗaga su akan aswaki, da ba dan shi ba da suna ta aswaki. Haka nan ɗan wando, wanda hadisan ɗan wando hadisai birjik bila adadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma asfala min al-ka'bayn min al-idhari fa fi an-nar. Yace ni'mar rajul quraymil al-asadi laula qulu jummatihi wa qulu izari. Ma ya ce madallan mutum shine quraymin al-asadi, da ba dan tsayin wandansa da tsayin gashinsa da ya sake baya gyarawa ba. Sannan manzo Allah ce ya Sufyanu la tusbil fa inna Allah la yuhibbul musbilina. Ya kai Sufyanu, kar ka ɗauke kar ka sake tufafinka, Allah ba ya son masu tafe tufafi.
Amma wannan muridin ya fito yake cewa yana godewa shi ra'asul jarima, da ba dan shi ba da suna ta cin aswaki, da suna ta ɗangala wando. To irin wannan gurɓataccen mutumi, shara, antivirus, coronavirus, in ya mutu a cikin al'umma, abu na farko, faɗi ka yi sujjada wa Allah, ka gode ma Allah. Ƙofan ɓarna ta kau, ƙofan bala'i. Ba wai saɓani za ku zo ku ringa yi tsakanin ku a nema masa, ba wai wannan duk ba shi ba ne abu na farko. Abu na farko, faɗi ka yi sujudu shukur, ka gode ma Allah akan raba wannan al'umma da ta yi da ire-iren wa'annan najasa. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, to me hukuncin nema wa ire-iren su ra'asul jarima gafara? Bai halatta ba. Haramun ne ka nema wa irin su ra'asul jarima gafara, haramun ne. Duk wani wanda kaga ya zo yana rubutu a social media ko da baki yana cewa Allah ya gafarta wa ra'asul kaza kaza, ya wakilci kansa ne, ba addini ya wakilta ba. Ya wakilci kansa ne, ba sunna yake wakilta ba. Ya wakilci son zuciyarsa ne, ba sunna yake wakilta ba. Domin nema wa irin wannan mutumin gafara haramun ne kafan a addinin musulunci. Baya halatta a nema wa irin wannan mutumin gafara. Na farko, ita kanta wannan bid'a da yake yi ta Tijjaniya tana cikin manya-manyan wato bid'o'i wanda malamai suka ce bid'a ce ta kafirci. Manya-manyan malaman musulunci na ƙungiyar lajina masu ba da fatawa, da aka musu tambaya akan ita kanta ɗariƙa Tijjaniya, suka ce alfirqatu tijjaniyatu, suka ce min ashaddil alfiraqi kufran wa dalalan wa ibtida'an fid din lima lam yashra'ahu Allah subhanahu wala rasuluhu. Suka ce wato tawagan Tijjaniya tawaga ce wanda ta kasance mafi tsananin tawagogi masu kafirci, ashaddul firaqi kufran wa dalalan. Suka ce wato Tijjaniya, suka ce wato tawaga ce mafiya tsananin kafirci da kuma bata, wabtida'an fiddini, su ne mafiya tsanani gurin ƙirƙiran biɗa a cikin addinin musulunci, limalam ya shar'ahu Allah subhanahu, abin da Allah bai shar'anta ba, wala rasuluhu sallallahu alaihi wa sallama, wato abin da annabi bai shar'anta ba. Ya suka ce fala yajuzu an yuttakhadha imaman min man huwa ala tariqihim. Suka ce bai halatta kariki kuriki limami wanda ke kan wannan ɗariƙan ba. Kenan kafiri ne wanda ke kan wannan ɗariƙan, wanda ke da irin wannan ara na Tijjaniya, yake da ra'ayin irin Tijjani da Inyasi, yake da itikadin abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani, yake da itikadin abin da ke cikin Addurratul Kharida, shari na Al-Yaqutatul Farida, yake da itikadin abubuwa na shirkiyat da ke cikin littafan Shehu. Suka ce bai halatta ku sanya shi ya zamo liman ba. Da haka aqidan malaman musulunci a fatawansu shine, da za ka yi sallah bayan ka'idar ka gano a bayan ɗan Tijjaniya ne, musamman ma kuma a ce malamin Tijjaniya ne, to ka je ka sake sallah, baka da sallah. Sallan ka kayi a banza, baka da sallah, kayi a banza, wato baka da sallah. Suka ce wala tasihu salatu khalfa man huwa ala tariqatihi. Suka ce sallah ba ta inganta kwata-kwata a bayan wanda ke bin ɗarika Tijjaniya. Suka ce idan kai sallah a bayansu, to babu, babu, babu sallah, babu sallah. Wannan ita ce fatawa manyan malaman musulunci na lajina. Da haka haramun ne, haramun ne nema wa rasul jarima gafara, haramun ne. Mutum ne ya ginu akan shirka, ya ɗora mutane akan shirka, ya ƙara rayuwarsa akan faɗa da sunna da musulunci da malaman musulunci, waɗanda suke raye da waɗanda suka mutu. Wai ina ahlu sunnan hankalinsu yake ne? Ina tunaninsu yake ne? Duk kun manta ɓarnan wannan mutumin. Abin da ke ban mamaki duk kuma, idan misali mu waɗanda muka taso muke matsayin jikokinsa muka riski ɓarnansa a cikin wannan addininmu na musulunci, muka fahimci ɓatarwansa, to ina kuma ga waɗanda wasu suna sa'an ‘ya'yansa ne, wasu suna sa'an wato ƙannansa ne, ina ga kuma wa'annan? Yanzu duk mun manta ɓarnar rasul jarima, duk mun manta zindiƙancin wannan mutumin, mun manta ɓatarwansa, mun manta ƙiyayya da gaba da yake da sunna. Ba har gaji an zo ana saɓani kan cewa duk wanda ya kaje ya ce ka kara nema kaza kaza jahili ne, wato ya ilimi ne yanzu nema wa irin rasul jarima gafara.
Ilimi ne nema masa rahaman Ubangiji? Ilimi ne? Da Allah za ku yi siyasan ku, ku yi siyasa, ku daina shigar mana da shi addinin mu, ku daina alakantar mana da shi cikin sunnan mu. In za ku yi siyasan ku, ku yi siyasan ku. In za ku yi kara da mujamala wa junan ku, ku yi, amma ku daina shigar mana da shi sunnan mu, ku daina shigar mana da shi addinin mu. Yawwa, ku daina shigar mana da addinin. Da haka wallahi duk wanda ya nema wannan mutumin gafara, wallahi wakiltan kansa yake, bai da dalili addinin Musulunci. Irin su ra'asul jarima idan sun mutu, malamanmu na sunna sujjada suke don gode ma Allah, ba nema musu gafara ba. Ba wara a fito ana zage zar. Kuma yanzu dan Allah mu duba wani karatu. Kun san yan bid'an mun nan, yan bid'an nan a irin batan su da suke da shi na addinin su, wallahi tallahi sun fi mu kula da aqidan su. Aqidan sun gashi na ƙarya ne, ta saba wa Qur'ani ni da sunna, ta sharri ne, amma wallahi yan bid'a sun fi mu kariya da kulawa aqidan su. Bari mu buga misali. Sheikh Giro Argungu ya rasu. Kafin Sheikh Giro Argungu, mu koma can baya. Albani Zaria, lokacin da aka zo aka masa kisan gilla, kaga wani babban dan bid'a da ya fito masa ta'aziyya? Gidan Ra'asul Jarima sun masa ta'aziyya, sun mana ta'aziyya. Gidan Sharif Saleh sun mana ta'aziyya, su Makari sun mana ta'aziyya. Bar yan ku ci ku ba min sauran. Me yasa? Su da aqidan su Albani Zaria kafiri ne, ba za a nema masa abin nan ba. To sai kai ne da kake da dalilai a Qur'ani da sunna, da dalilai ga su nan kaca kaca bila adadin na zindikancin wa'annan mutanen, kuma su mutu ka zo ana musu da kai akan nema musu gafara. Yanzu ka ɗauki Gira Argungu, shi Gira Argungu lokacin da ya rasu, gidan shehi, shehi ya masa ta yayi ta'aziyan Gira Argungu, Makari yayi, Sharif Saleh familinsa sun yi. Gafa aqidan su na ƙarya ne aka saba, amma sun fi mu kishinta. Uwa uba kuma Dr. Idris, duk malaman bid'an Najeriya ba wanda ya buɗe uffan ya ta'aziya akan Dr. Idris. Me yasa? Aqidan su kafiri ne. To su aqidan su na ƙarya sukan iya kishinta, sai mu ne da yake shashashu ne mu, sai yana da mu kwaɗayayyu ne mu, muna neman gindin zama a gurin su, wallahi ba za su taɓa yadda da kai ba. Kana neman ƙuri'ansu, wallahi tallahi ba za su ba ƙuri'a ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yinda da yahudu da nasara inda ba za su yadda da kai ba, sai ran da kai di kamfin ka ce kai yahudu ne ko ba nasari. Wallahi tallahi haka ne yan bid'a Tijjaniya. In kaga yan Tijjaniya sun yadda da kai, wala sai ran da ka koma ka yadda da Salatul Fati, ka yadda da Tijjani waliyin Allah ne, balma jikan annabi ne, ka yadda da Inyasu waliyin Allah ne, bai shi ne khadimul, wato shi ne yazo fayye, shi ne sahibul faida, sai ka yadda da Jawahirul Ma'ani, ka yadda da littafan shehu da ƙarya da kafu. Wallahi in baka yadda da wa'annan wala ba za su taɓa abin nan ɗinka. To aqidan su na ƙarya suna iya kishinta, sai namu na gaskiya wanda muke tafiya akan gaskiya, akan haske, akan Qur'ani, akan sunna, kaga wai an zo ana saɓani, ana zagin juna, ana cin mutunci wa juna. Ai alal aqalla irin wa'annan najasan sun mutace, alal aqalla duka mu shiru kawai, kar kowa ma ya ce komi. Alal aqalla ba wai mutuwan su kuma ya jawo wai saɓani a cikin mu ba. Alal aqalla irin wa'annan suka mutu al'umma, to alal aqalla mu in mu shiru, in kuma mun ƙara gaba mu ce Allah ya ji kan musulmi. To amma wannan wai shine yake kuma ƙara mutuwansa, yake ƙara jawo saɓani wai tsakanin mu ahlus sunna wal jama'a, ana jifan juna da muyagun abin nan, da miyagun abin nan. Da haka Tijjaniya babban bid'a ce. Shi yasa Bin Baz, wato Bin Baz, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, da aka masa tambaya akan cewa me hukuncin sallah a bayan wanda ke riƙe da aqida Tijjaniya, Bin Baz yake cewa idza kana shakhsun ma ala tariqati Tijjaniya fa hal yajuzu an yusalli bin nas imaman? Tambayan kenan, idza kana shakhsun ma ala tariqati, wato idan mutum yana kan ɗariƙan Tijjaniya, shin ya halatta wato ya sallah wa mutane? Yace at-tariqatu tijjaniyatu tariqatun khabithatun radi'atun la yajuzu i'tinaquha wala al-baqa'u 'alayha wala yajuzu li ahli an yuttakhadhu a'immatan fil masajid. Yace aqida Tijjaniya aqida ce wanda ta kasance mai dauda, mai ɗoyi, mai wari. Yace bai halatta a riƙi wannan wato Tijjaniya ba, sannan bai halatta a yi sallah a bayan wanda ke riƙe da wannan aƙida Tijjaniya ba. To irin wa'annan mutanen suka mutu, su ne za ku zo kuna musu tsakaninku akan nema musu gafara?
Akwai wani ɗan baran da ɗan kwarab da ya laɓe da salafiya, jahili, bai san addini ko na kusa ko na nesa ba, ya zo yana rubutu akan shi wannan mutumin Khadimul Qur'an. Wallahi ba Khadimul Qur'an ba, idan Khadimul Qur'ani ne, waz Zabura wal Injila, duka littafan Allah in ya musu hidima, na rantse da Allah in ya mutu yana mushriki yayi a banza. In ya rubuta Qur'ani sau miliyan guda, in ya mutu yana shirka yayi a banza, sabiya da girmansa da matsayinsa. Idan a nahiya ta girma da matsayi da za a duba mutum a mahanga ta duniya ne, bai kai farcen Abu Ɗalib ba, bai kai farcen Abu Ɗalib ba. Idan a matsayi da girma da za a duba mutum ta nahiyar duniya da nasaba, bai kai farcen Abu Ɗalib ba. Bai taba gaba da annabin Allah ba, bal ya ba wa annabin Allah kariya, ya rungume annabin Allah, ya kare shi da kuɗinsa da dukiyansa da girmansa da mutuncinsa a cikin Ƙuraishawa. Yana ya ce wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta wasada fi turabi dafina. Ya ba wa annabin Allah kariya, amma da ya mutu yana mushriki, annabi ya zo yana nema masa gafara. Allah ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashab. Allah ya hana shi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ga Ibnu Jud'an, idan kyauta ne bai kai Ibnu Jud'an ba, ɗaya daga cikin manya-manyan masu kuɗin lokacin jahiliya. Nana Aisha ta ce zai amfane shi, manzo Allah ce bai zai amfane shi ba, ya mutu yana mushriki. Da haka ya rubuta Qur'ani so miliyan, ya haddatar da mahaddata guda miliyan, wallahi in ya mutu yana shirka ba zai amfane shi ba, ba zai amfane shi ba. A khadimul Qur'an ne duk fa dan ya gamsar da 'yan siyasa waɗanda suke kwaram a gurinsu, zan ya gamsar da su ne wai a sa dokan wa'azi. Ka fara kira a sa dokan 'yan kwaram, 'yan maula a social media. Ka tashi ka nemi sana'a, ka bar maula, ka fara cewa a sa dokan 'yan maula tukunna kafin a zo a sa dokan 'yan masu wa'azi. Wannan rikici namu da ya su ba duk wanda ya ce zai shiga, wallahi sai ya yi mummunan ƙarshe. Alal aƙalla in ba za ka taimake ma kai ba, koma gefe. Kuma hakan da sunan salafiya. Da aka bin masa ce baya halatta. Wani gurin bin ce ko yankan dan Tijjaniya haramun ne kace. To irin wannan ne za su mutu har a zo ana neman abin nan, musamman irin ra'asul jarima. Shi fa a cikin Tijjaniyan fa ba wai normal mabiyi ba ne, mai kira ne, mai batarwa ne. Shekarunsa duka ya kare akan haka ne, ya kare akan haka ne. Kira, fada da musulunci, fada da sunna, kyaman sunna, kyaman malaman sunna, zagin sunna, cin mutuncin sunna, yaɗa shirka, yaɗa bid'a, akan haka fai kara rayuwarsa. Wa amma ya mutu sabiya da ba mu da aikin yi, wai an zo ana saɓani, wasu suna ce a gafa ba nima masa. Duk wannan baran da yau musulunci mun manta shi. Yanzu kenan duk iskancin da mutum yayi, idan ran da ya mutu shikenan kawai ya ci bulus. Ina in kun kare shi a nan duniya, a can lahira akwai wanda zai kare shi? Faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah amman yakunu alaihim wakila. Akwai wanda zai kare shi a gaban Allah? In ka zo ka yi munafurci, ka yi dungu, ka yi amfani da majanku, ka yi amfani da mujamalanku, ka yi amfani da haɗin bakinku, ka kare shi a nan duniya, shin za ka kare shi a wato ranar tashin kiyama? Ba za ka kare shi ba. Da aka fahimtar malaman musulunci, wanda ya kasance yana cikin ru'asa a cikin bid'a, mai kira ne, ko kuma wannan bid'o'in sun kai shi ga kafirci, sannan hujja ta tsayi a kai, an kira shi an nuna masa gaskiya, yayi girman kai, takabburanci, haramun ne ka nema masa gafara. Wannan shine fahimtar duk kusan malaman musulunci. In ka ɗauki malamanmu na zamani irin su Bin Baz, Uthaymin, Albani, irin su Abdulrazzaq Al-Afifi, ire-iren su da 'yan ƙasa da su, kusan duk bata wanda suka bayar kenan, kai da 'yan sama ma da su, kan cewa idan bid'an mutum ta kai shi ga kafirci kuma aka tsayar masa da dalili ya doge ya ƙi, suka ce to haramun ne nema masa gafara. Ko kuma shugaba ne a cikin shugabannin bid'a, babba ne cikin manyansu, da'i ne cikin du'at nasu, suka ce haramun ne nema musu gafara. Da haka wallahi haramun ne nema wa rasul jarima gafara, haramun ne. Duk wanda ya ya saba ma Allah. Duk wanda ya nema wannan tsohon gafara ya ce Allah ya rabu, wallahi tallahi ya saba ma Allah, kuma kanshi yake wakilta, ba sunna yake wakilta ba. Saba wa sunna ne, saba wa sunna ne.
Nema gafara wa ire-iren waɗannan mutane. Kuma abin da zai baka haushi, abin tsoro, mutumin nan tun daga yanzu suka fara masa, sun fara masa abin ko da kida ma iya rayuwar suna masa guluwi. To bayan mutuwan sannan babu irin munanan maganganu da wasu faɗa ba na guluwi. Ya na farko ya rayu kan saba wa annabin Allah da sunna, kuma ya mutu hakan haka. Yanzu ku duba dan Allah, tun ranar Laraba ya mutu, ya mutu Laraba, Alhamis, sai Juma'a aka sallace shi. Juma'an ma kuma ba a rufe shi ba, yadda labari ya zo mana sai ran Asabar aka rufe shi. An gama saba wa annabin Allah. Maza ce asri'u bil janaza, ku yi gaggawa ku kai janaza, fa in taku salihatun fa khairun tuqaddimunaha wa in taku ghayra zalik fa sharrun tad'unahu an riqabikum. Annabi ya ce ku yi gaggawa da janaza, idan ta kware ce gurin alkhairi kuke saurin kaita, idan kuma ba ta kware ba ne, wato sharri ne kuke ɗage shi daga kafaɗunku. Amma sai da ya kusan kwana 3, sai da ya fara wari, sai da ya fara riɓewa fuskar birnin wannan mutum. Sannan wani gidaranci da suke na hauka cewa wai ai ba a taɓa ganin taron jama'a ba. To mutanen da aka yi inviting ɗinsu, mutanen da aka yi inviting ɗinsu, alhamdulillah, malaminmu da ya mutu, Allah ya ɗauki ransa, Allah ya ji kansa, bai yi awa 10 ba aka kai shi makabarta. Wasu ma suna ce a jira a yi sallan Juma'a, aka ce a'a, a sunna asri'u bil janazati. Amma haka Allah ya koro mutane kai. Kuma bari in ga muku wani sirri a nan. Kun san Allah, wallahi ra'asul jarima idan da a ce yana mutuwa aka sallace shi a Bauchi, wallahi ba zai samu kwatan da mutanen da suka je gurin abin nan ba. Sai da Bauchi sunna ta ƙwace, Bauchi ba garinsa ba ne. Dole sai an yi gayyan yan makwabta, dole. Idan da a ce rasul na a lokacin da mutu aka bizne shi, wallahi tallahi ba za a samu kwatan mutanen da suka zo wannan gurin ba. Sabiya da Bauchi sunna ta ƙwace ta, Bauchi garin sunna ne. To dole sai an yi gayya daga Kano, maɓuɓɓuga, wato tumbun biɗa, sai an yi abin nan, sai an yi daga Kaduna, sai an yi daga Nasarawa, sai an yi daga abin nan. Amma mu malamin mu da aka bi sunna, sai kuma Allah ya turo mutanen kai ka ce fari ne suka zo suka cika abin nan. To na rantse da Allah, ra'asul jarima da an gaggauta masa wannan, wala ba zai samu kwatan mutanen nan ba, kwatan su ba zai samu ba. To sai da aka ajiye shi, gawan ta fara wari, aka gayyato yan can nesa nesa, aka zo aka haɗu. Kuma abin da suka manta shine cewa shi ba annabin Allah cewa in aka samu mutum 40 wanda ba sa shirka, idan duk mutanen duniyan nan mushrikai ne suka haɗa kan gawan ka, ya zama aikin banza. Da haka a taro ɓarayin 'yan siyasa, ɓarayin gwamnati, a taro mushrikai da kakkun mushrikai, in duka su suka haɗa kan gawanka, in biliyan guda ne, a banza, ba za su amfane ka ba. Sharaɗin na babu shirka, babu shirki a cikinsu. Amma a ɗebo tarin taron shara, malam, ba abin da za su amfane ka da shi wallahi. Wannan taron ba zai ruɗu kowa ba sai jahili, sai wanda bai san addinin musulunci ba. Amma mu kar muke kallon ku. Da haka daga mutuwansa aka fara saɓawa Allah na jinkirta shi. Abu na biyu na wato shi kanshi gurin da aka bisne shi, wanda annabin Allah ya hana. Lokacin da annabin Allah zai mutu yana cewa qatalallahu al-yahuda wan nasara takadu qubur anbiya'ihim masajida yuhadhdhiru ma sana'u. Nana hadisin Nana shi ya ce Allah ya tsine wa yahudu da nasara, sun riki masallatan kabarurrukan annabawansu masallaci, sun riƙe su masallaci. Manzo ya ce Allah ya tsine musu albarka. Da haka shi daga mutuwan shi suka nemi tsinuwan annabi, amma wani da haka wani annabi ya haɗu da shi. Daga mutuwan fa suka nemi tsinuwan annabi. Allah, manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa yahudu da nasara, sun riƙi kabarin annabawansu masallaci. Daga mutuwan aka nemo masa tsinuwan annabi. To amma yana tare da annabi saboda da rudi irin na shedan. Yuhadhdhiru ma sanau. Manzo Allah ya hana a gina wato masallaci akan kabari, ya hana a yi kabari a cikin gida. To amma duka wannan an take. Yanzu sun raba, sun hana shi addu'an bayin Allah. Yanzu duk wanda zai je addu'a makabarta sun hana shi. To yana da gida aka bisne shi. Sannan sun buɗe kofan kawo masa ziyara, daga nan a ɓage da wato bautansa. Yanzu gajeren misali, idan ka ɗauki wannan fadar bege, kaga fadar bege a cikin ɗariƙa, ai idan ka kasa shi wannan rasul jarima bai kai matsayin rasul jarima ba a kashi 100. In ka kasa 100 bai kai kashi 1 ba.
Amma yanzu ka je ka duba shirkan da ake a kabarin shi wannan fadan bege a Kano, ka je ka ga shirkan da ake, to min babu wala kuma rasul jarima. Sun buɗe gida, sun sa shi a wannan guri, za a ringa kawo masa ziyara, ana kawo kyauta, ana kawo hadaya. Kaga an buɗe wani shago, ya ɓatar da mutane yana raye, ya ɓatar da mutane yana mace. Allah ya kare mu daga sharrinsa. To amma mu a matsayin mu na 'yan garin Bauchi, irin wannan shirkan da ake ƙoƙarin dasawa ko aka dasa ma mana ita, wallahi wallahi yaƙanta sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Kuma duk lokacin da muka samu gwamnati ta sunna, sai mun roƙe shi ya tumɓuke shi, ya kai shi makabartan kowa da kowa, kamar yadda Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya tumɓuke kabarin wannan mutumi Daniel, wanda kissan sai zuwa cikin Suratul Buruj, ya tumɓuke shi ya kai shi makabartan kowa da kowa. To wallahi duk lokacin da muka samu gwamnati ta musulunci, muka samu gwamnati Ahlus sunna, wala sai mun nemi ya tumɓuke gawar Rasul Jarima a kai shi makabartan kowa da kowa, domin a rufe wannan sharrin. Wanda kamar Sokoto, da za a ce a samu gwamnatin musulunci, to abin da ya kamata shine wannan kabarin Shek Dan Fodiyon nan a tona shi, abin da ya shafi kasusuwansa da ke ciki a tattare da sauran iyalansa dukansu, a kai su makabartan kowa da kowa, a kulle kofan shirka, a rufe kofan shirka wa shedan, a rufe kofan shedan, a rufe kofan shedan. Da haka a takaicen takaitawa, ya rayu cikin sabawa sunna kuma ya mutu cikin sabawa sunna. Ka mutu ranar Laraba, ba za a maka sallah ba sai ranar Juma'a. Bisa ne kuma a yin da ya zo mana a labari, a jiya Asabar aka rufe shi. Gawan hera ta fara wari, in dai ba a aka sa ta, wallahi ta fara wari, kwana 3 ta fara ɗoyi. An saba wa sunna, an saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an rayu cikin saba wa annabin Allah, an mutu cikin saba wa annabin Allah. Don haka nema wa irin su Rasul Jarima gafara haramun ne. Duk wanda ya nema masa gafara ya wakilci kansa ne, ba sunna ya wakilta ba. Domin batan wannan da zindiƙancinsa ta bayyana, abu ne bayyananne, kuma an tsayar masa da hujja. Ba irin kira da jan hankali da malamai da ba su masa ba, babu. Amma haka ya doge, ya ringa bin shubha, ya ringa tawile ta tawilcen banza, a haka har ya cika iya rayuwarsa. Kuma ku zo kuna saɓani gurin nema masa gafara, saboda da munafurci ya yawa a cikin mu, kwadai ya yawa a gurin mu, neman yaddan su ya yawa a gurin mu. Ya cika ya irin wannan, mu ma 'yan baya muka san barnansa, ballantana ku da kuka je kuka ga yau. Ballantana ba laifi ba ne in mutum gama garin dan bid'a ya mutu ka nema masa gafara, wanda bid'an shi bata kai ga kafirci ba, ka nema masa gafara. Amma yana wannan tumbatsatsen mutumi wanda iya rayuwar shi ya kare ta gurin fada da sunna ne da malaman sunna, iya rayuwar shi ba, alal aqalla kai shiru mana. Allah ya saka wa Sheikh Sani Yahaya Jingir a daidai nan gurin, dole in gode wannan, masa godiya. Wallahi tallahi irin abin da ya kamata sauran duk su yi kenan, irin ta'aziyan da ake wa irin wannan. Karke da ka budu baki ka ce Allah ya gafarta masa, aka ce ayi haƙuri, a ƙara haƙuri, yawa an yi rashi, wane ya tafi, ayi haƙuri, a ƙara haƙuri, a sa wa rai ruwan sanyi. In ta kama dole sai ka yi ka musu wannan mujamala, amma ka ce Allah ya gafarta masa. Shi yasa Ibn Uthaymeen ya ce idan bid'an mutum ta kafirci ne, bai halatta ka nema masa gafara, saboda Allah ce ma kana lin nabi wallazina ay yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba. Bai kasancewa ga annabin Allah ya nemi gafara wa mushriki ko da makusancin sa ne, bayan ya bayyana su ɗin ƴan wutan jahannama. Da wannan yake cewa duk wanda bid'an shi ta bayyana ta kafirci ne, ta kafirtar da shi, to bai halatta ka nema masa gafara. Da haka ba wai zancen mu zo muna saɓani ko muna jifan junanmu da munanan lamura ba ne. Wannan ɓarnan su ta bayyana, duk wanda ya san wannan mutumin. In ka shi yasa akwai wani ma wanda ya zo yake cewa wai yana ba shi uzurin jahilci. Nace lalle baka san waye Rasul Jarima ba. Waye ga maka Rasul Jarima jahili ne? Waye ga maka Rasul Jarima bai san abin da ke yi ba? A lalle baka san shi ba. A baka san Rasul Jarima ba. A kai baka san shi ba. Wai wanda zai ce ya ba wannan mutumin uzuri na jahilci, wai ai jahili ne, bai ma san abin da yake ba. Nace a lalle baka san waye ba, baka san waye Rasul Jarima ba. Ba wani zancen uzuri wato na jahilci ga wannan, babu. Ba wani zancen uzuri, ba wani zancen uzuri za a bashi na jahilci, babu. Mutum ne ya zo ya batar da biliyoyi, ya yaɗa shirka da kafirci da biɗa a ban ƙasa. Allah ya saka masa da abin da ya cancanta gare shi kawai, ya addu'a mu kenan. Allah ya masa hisabi da abin da ya cancante shi da shi kawai, shine abin nan mu. Yau Rasul Jarima ya je aljanna, Ba mu da haufi. Idan aka kai shi wuta, ba abin da za mu karu da shi. Amma mu dai muna gini akan abin da ya batar ne, kuma ake kan bata a kai, akan wannan muke kai. Muna yakar abin da ya karantar da aka biliyoyin al'umma da ya batar, mu akan wannan muke. Amma Allah ya kai shi aljanna, ba mu da abin nan. Sa shi a aljanna ba shi zai hana mu mu rasa gurbin shiga ba. Yawwa, in kai shi wuta kuma ba abin da za mu kare da shi. Yau Fir'aunan ya shiga wuta, ba abin da muka kare da shi, babu, ba abin da za mu kare da shi, ballantana wannan. Da haka da Allah mu shiga tete mu, ba kuma ba ne sai mun yi saɓani. Bai dace a ce yan bid'a su fi mu hankali da riko da aqidan su ba. Ahlus sunna in 10 za su mutu, ba za ka sun fito sun musu ta'aziyya ba, bai sai mu ne. Har wasu ma suna cewa, yanzu da na saurari wani jakin dan bid'a, wato dan bid'a, wato mutanen nan ba su tsoron Allah. Yana cikin a ran da dakta ya rasu washe gari, yana cikin waɗanda suka fito suka ringa zagin dakta. Wai amma ya fito yana cewa wai ai ga wani ya zagi ra'asul jarima, wai bai dace ya kwana a gidansa ba, wai gari irin Kano, wai gwamnan Kano shi ma ya zo ta'aziyya. Amma da yake jaki ne mara hankali, su abin da suka yi wancan duka ya manta da shi, ya manta da shi. Idan kana ji matsayin ra'asul jarima ta kai a Najeriya kar a zage shi, Dr. Idris shi ma matsayin shi ta kai. Duk wani wanda kake ji wato ya kawo ta'aziyya wa ra'asul jarima, ya kawo Dr. Idris. Duk wani wanda kake ji ya kai a ƙasan nan, to shi ma ya kawo Dr. Idris. Ok, shi wannan tun da ba naku ba ne, shi banza ne, duk zagi ya halatta ku masa. Amma ku naku da an zagi wani mushen tsoho, ta bai dace a bar mutum ya kwana a gidansa ba, sabiya da shi yake yana da galihu, shi mutum ne, ko shi mutum ne. Wallahi alhamdulillah, abubuwa suna ta bayyana yanzu. Ko wannan hiran da aka yi wa matan shi da sayyida wato alaikum, ya ƙara bayyana mana wasu abubuwa. Ya jima mutumin tsohon shi bakinsa ma ba ta iya furta komai. Kuma wani abun ban haushi da yake ba bai karantar da su musulunci ba. Ta fa gane magagin mutuwa yake yi, zai cika. Maimakon ta karanta masa la ilaha illallah, manzo Allah na cewa laqinu mautakum la ilaha illallah, ku lakkana wa mamatan ku la ilaha illallah. Man kana akira kalamihi la ilaha dakala, na ce duk wanda ƙarshen maganarsa la ilaha illallah dan aljanna ne. Maimakon ta lakkana masa shi sayyida alaikum, maimakon ta lakkana masa la ilaha illallah, kawai ta lakkana ta fara karanto masa diwani. Tace ta ga ya san dare, bakinsa yayi fari, bakinsa yayi fari, ido sun kafe, ya san dare. Maimakon ta karanta masa la ilaha. To wannan shi zai nuna maka bambancin wanda ya rayu akan aqida tauhidi da wanda ya rayu akan shirka. Shi Dr. Idris lokacin mutuwansa shi ne ya fara kalmar shahada, na kusa da shi suka ci gaba da maimaitawa. Kaga bambanci tsakanin kowa wanda ya rayu, abin da ka rayu akan shi zaka cika. Kaga bambancin wanda ya rayu akan wato ba da kariya wa sunna da aqida. Dakta da aka jikinsa yayi tsanani, ana cewa a kai shi asibiti, ana a sa masa riga a fita da shi asibiti, yana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yan gurin su ma suka doki la ilaha, amma ita sai da alaikum ta ce diwani, diwanin da ke cike da shirka da hayaniya. In ma an yabi annabi a cikinsa akwai hayaniya da shirme a ciki. Maimakon shaida alaikum ta karanta, to bai karantar da su wannan ba. Shi yasa wani muridi da ya fito ce wai ya cika da alhamdulillah. Kaga sai da alaikum ta tona masa asiri. Sai da alaikum ta ce baya ma iya magana a wannan lokacin. Maimakon ta karanta masa la ilaha illallah, ta karanta masa wato diwani, sai bakin sa ya fari, ta ce sai ya fari, ya daina numfashi, ya daina numfashi. To wannan shine zai fara the difference is clear, bambanci tsakanin wanda ya rayu kan bauta ma Allah, wanda ya rayu kan yada aqida, yada sunna, da wanda ya rayu kan yada bid'a da shirka da kafirci. Al'umuru bi khawatimiha, al'umuru bi khawatimiha. Za ce lamura suna tare da cikawansu. Wani bawan Allah ya ce, ya Rasulullah, aslim am uqatil, in fita in yi yaƙi ko kuma musulunta? Ma za ce aslim sun maqatil, musulunta sannan sai ka zo yaƙi. Da ya musulunta a gurin yaƙin yana cikin gawan farko. Ma za ce amila qalilan wa ujira kasira, domin al'umuru bi khawatimiha. Ya yi aiki ɗan kaɗan ya samu lada mai yawa. Da haka ‘yan uwa, kulasatul qaul, maganan da za mu karasa, idan dole sai ka musu ta'aziyya, ka ce Allah ya ji kan musulmi, ce ashe an wani an tafi, ayya ai haƙuri, a sa a zuciya ruwan sanyi. Amma wallahi ka nema masa gafara wa irin wannan mutum, wallahi ka saba wa Allah, ka saba wa annabin Allah, ka saba wa salaf.
Salaf idan irin mutuwar rasul jarima suka zo, faɗuwa suke su dubi shukuru suna godiya, ba wai musu akan cewa ya halatta a nema masa gafara ko kar a nema masa gafara ba. Ba haka salaf din suke ba. Sujjadan godiya wa Allah suke. Da haka za mu ci gaba da fito da zindiƙancinsa da shirkansa, mu ci gaba da bayanin mutane. Kuma kamar yadda muka faɗa, aƙidan mu muke watsawa, shirkan da ya faɗa yayi watsa muka faɗa da shi. Ba ruwanmu da shaksiyansa, ba ruwanmu da shaksiyansa. Mu abin da ya watsa, abin da za mu yaƙa kenan. Abin da ya rayu akai yana ɓatarwa, shi za mu ta yaƙa har sai hannun fashinmu na ƙarshe. Kuma ire-irensa, ba shi ba, ire-irensu, duk wani wanda ke layin sana'ar jarima, haramun ne ya mutu ka nema masa gafara. Haramun ne ta tarhama lahu, ka ce Allah ya ramshe shi, haramun ne. In kuma kai, to ka sani ba wakiltan sunna kake yi ba, kana wakiltan kanka ne, kana wakiltan majanka ne, kana wakiltan kwaɗayin duniyanka ne. Yawa, ba wakiltan sunna kake yi ba, kana wakiltan aljihunka ne, kana wakiltan son zuciyanka ne, kana wakiltan majanka ne, kana wakiltan kanka ne, ba sunna ba. Domin wannan bai zo a cikin sunna ba. Ka koma salaf, duk ire-iren rasul jarima an sun mutu, ka koma salaf ka ga yadda salaf ɗin suke. Kuma irin abin da ya shafi su Ahmad bin Hanbal, ka ga irin abin da suke ire-iren wa'annan mutanen sun mutu. Da haka haramun ne ka nema masa gafara, haramun ne, haramun ne. Duk wanda ya kato wakiltan kansa yake, ba wakiltan sunna ba. In dole sai ka yi magana akan shi, sai ka yi taziya, ka ce Allah ya ji kan musulmi, in ya shiga cikin khalas. Kamar kuma inda na faɗa, ba daidai ba ne ka zo ka ce masa dan wuta. A mu ba mu kai wuta ba, mu kai wa aljanna. Mu dai abin da muka sani, ya rayu cikin saba ma Allah, ya rayu cikin faɗa da musulunci da sunna, ya rayu cikin yaɗa shirka. Abin da muka sani kenan. Shi yasa muka ce Allah ya mu'amalance shi akan abin da ya rayu akan shi. Kawai abin da muke faɗa kenan. Yawa, amma ka zo ka ce dan wuta, to tabargazan ka daidai yake da wanda suka ce dan aljanna. Duk wanda suka ce dan aljanna ne sun yi tabargaza, haka nan kai ma da ka ce dan wuta ne, kai ma ka yi tabargaza. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mana aqidan mu, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah kar ka jarrabe mu da zindiƙanci da kafirci. Allah ka kare al'ummar musulmi game da sharri da wannan ra'asul jarima ya yada. Ya Allah, ka kare wannan al'umma din. Ya Allah, wannan kabarin sanda aka zo aka gina shi a Bauchi, yanzu ba sun yi shi a ƙasa ba, wallahi za su gina shi, wallahi za su gine shi. Ni na gaya muku, yanzu ba za a ɗan yi wasu kwanaki za ku ga an fito da shi kamar ɗakin Ka'aba, za su gina shi. Kuma in ba a shi sa'a ba, har ɗawafi sai an zo ana yi. To muna roƙo Allah ka tsarkake mana garin mu Bauchi da bautan wannan mushrikin. Ya Allah, ka tsarkake mana garin mu Bauchi. Ya Allah, ka kare garin mu da wannan mutumin, domin kawo irin wannan cikin gari yakan haifar da bala'i, yakan haifar da masifa, yakan haifar da bandit, yakan haifar da kidnappers, yakan haifar da barna a ban ƙasa. To ya Allah, ka kare mu daga sharrin wannan mutumin. Ya Allah, kar ka ba shi daman, kar ka ba wa kasuwancin nan da suka buɗe, kar ka sa, Allah, kar ka ba su sa'a. Allah, ka sa kasuwanci ne ta zamanto kar ta samu karɓuwa a gurin al'ummar musulmi. Ya Allah, ka yafe mana, Allah, ka gafarta mana, Allah, ka bar mu akan tafarkin mu na salafiyya. Allah, ka mutu ka kashe mu akan Qur'ani da sunna, akan fahimtar salafus salih. Allah, kar ka ba wa shaiɗan rabo a rayuwar mu farkonta da ƙarshenta. Allah, ka sa mu mutu a gare ka muna masu cikakken imani da kai, masu kaɗaita ka da bauta, masu wato marasa yi maka shirka a cikin dukkan komi. Allah, ka rufa mana asiri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wallahu a'lam.